أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته، والخاتم لما سبق بواحديته، ناصر الحق بالحق بأحمديته، والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته، وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة العلية والصلاة القدسية، وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط، والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجماعة السلام عليكم. Yau muna 13 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan March na shekara ta 2025 a miladiya. Kamar yadda jiya mun kai bayani gwargwado akan irin addu'o'i da kuma kasidu da Shehu ya yi na addu'o'i da kuma addu'o'in da Shehu ya rubuta rubuce akan abubuwan da ake ciki a cikin rayuwar duniya wanda ya shahi al'umman musulmi, na abubuwan da suke ciki na hin ƙarhi da kuma zalunci waɗanda kahirai da Yahudawa ka yi musu. To akwai wata ƙasida wadda Maulana Shehu Aliyu ya rubuta game da irin wannan addu'o'in. To jiya ba mu samu kawo ta ba dai saboda lokaci mun ga ya ja sosai. To amma dai ita ma wannan ƙasidar tana nan cikin littafin tarjama Shehu na Annafahatul Qudusiyya fi tarjamati sahibi salatul qudusiyya. To ita ma Shehu ya fara wannan kasidan ne da wasu baitoci guda biyu waɗanda Maulana Shehu Ibrahim ya yi. To da Shehu ya kawo su waɗannan baitocin na Maulana Shehu Ibrahim, sai ya ci gaba da nashi baitota daga waɗannan ɗin, sai ya ɗura a kansu. Waɗancan baitocin na Maulana Shehu Ibrahim cikinsu yana tawassuli ne, yana cewa hatil muna bisinwi wasiraji wa bibni affana wa taqdi haji bil ka'abatil ulya bi daibal hadi bi fasi Ahmad Tijjani al hadi. To waɗanga su abbaitocin Maulana Shehu Ibrahim waɗanda bisa gare su shi kuma Maulana Shehu Aliyu ya azana shi baitota ya ci gaba da su. Shi Shehu Ibrahim yana roƙon Allah, yana tawassuli da as-sinwi was-siraji da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da kuma Ibn Affan. Shehu ya ce duk yana tawassuli da su, ya Allah ka biya muna bukatocinmu. Kuma Shehu ya ce bil ka'abati, da Ka'aba al'uliya madaukakiya, kuma bi ɗaya hadi, da kuma garin Ɗaiba, ma'ana Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan bi fasi Ahmad Tijjani Hadi, da kuma garin Fas na Shehu Ahmad Tijjani Alhadi mai shiryawa.
Shi kuma Maulana Shehu Aliyu sai ya ci gaba yana cewa bika walahin wa ɗaibatin wa kosi marakizil futuhi wal ku'usi. Shi ma Shehu ya ci gaba da tawassuli, ya ce da garin yana tawassuli da Kaula da Ɗaiba da Kosi, duk garuruwan da Maulana Shehu Ibrahim ya zanna ne. Marakizil futuhi, waɗanda su a cibiyoyi na fatahohi, wal ku'usi, da kuma kwankwada asrarai. Wa jami'i shehi wa ma hunalika min al fuyudati li ajli zalika. Shehu kuma ya ce da jami'u, da masallacin juma'a na Maulana Shehu Ibrahim, wa ma hunalika, da kuma sirrin da a can cikin shi, min al fuyudati, na failoli, li ajli zalika, tuda don haka nan Allah ka biya mana bukatocin nan. Wa bidarihi shaykhina Barhama bihi yanalu al abdu ma qadrama. Yace da kuma muna tawassuli da kabarin Maulana Shehu Ibrahim, wanda yake da shi ne bawa ka samun duk abin da ya guri in yayi tawassuli da shi. Amir lana zawiyatan wa madrasa wa qaryatan markaza ahlil ma'arifa. Shehu ya ce to ka raya mana zawiyan mu ta Qudusiyya, haka nan kuma da makarantar mu ta Qudusiyya, haka nan kuma da garin mu, haka nan kuma ya zama markaza ahlil ma'arifa. Wanga gari na Shehu na Sokoto ya zama center ko ya zama cibiya ta arfai masana Allah. Wasu ilaiha kulla arbabit tuqa wa an tuba'id diddahum bil muntaqa. Kuma Shehu ya ci gaba da addu'a, ya ce wasu ya Allah ka gargado ilaiha, zuwa ga wagga zawiyar tashi ta Qudusiyya, arbabit tuqa, a ma'abuta tsoron Allah, mutane manya manyan mutane ma'abuta tsoron Allah. Haka nan kuma ya nisantar da kishiyarsu, ma'ana waɗanda ba su tsoron Allah, bil muntaka, da albarkacin almuntaka, shine abin tsalkakewa. Ya malikal muluki ya man yurshidu as'alun najata fi ma aqsidu. Shehu ya ce ya mamallakin mulki, ya man yurshidu, ya mai shiryawa, ina as'alukan najata, ina roƙonka najati, fi ma aqsidu, a cikin duk abin da ninnuha. Hablil gina wal ilma bir irshadi wanshur binal faidata fil biladi. Shehu ya ce ka bani, ya Allah ina roƙonka ka bani wadata, wal ilma, da ilimi, bil irshadi, kuma tare da shiryawa, kuma wanshur binal faidata, kuma ya Allah ka yaɗa faila da mu, ka sa mu za mu yaɗa faila da kuma sirrin faila, fil biladi, a cikin garuruwa. Ilaika ashku kullama qaddarani wa hammani wa kullaman qadramani. Shehu ya ce zuwa gare ka naka kai ƙarar dukkanin wanda ya cuce ni, duk abin da ya cuce ni gare ka naka kai ƙarar shi, wa hammani, kuma da duk abin da ya dame ni, wa kullaman qadramani, da kuma dukkanin wanda ya jehe ni ko ya nuhe ni da shi. Na yi daitu bizati wa bis sifati wa bil manazili wa bil hadrati. Shehu ya ce na yi kira bizati, da albarkacin zati, was sifati, da wa bis sifati, da kuma siffa, wa bil manazili, da kuma manziloli, wa bil hadarati, kuma da albarkacin halarori gabaki ɗai, wa bi imami shehi na Tijjani wa khulafa'ihi ulil darajati. Haka nan da kuma shugaban mu Shehu Tijjani wa khulafa'ihi, da halifofin shi, ulil darajati, ma'abuta darajoji. Wa bi muqami shehina Barhama hamila man mada wa ma sayati. Shehu ya ce da kuma muqamin shehin mu Shehu Ibrahim Inyas, hamila man mada, wanda ya ɗauke sirrin waɗanda sun ka shuɗe na halarori, wa ma sayati, da wanda zai zo. An turisal abda maqama sirrika wa an akunu ha'iman fi zatika. Shehu yana roƙon Allah, ya ce ka gadar da wanga bawa naka, ma'ana shi shehu ɗin shi da ke addu'a da kanshi, Allah ya gadar da shi maqama sirrika, muqamin sirrin Allah. Haka nan kuma wa an akunu ha'iman, kuma ya ce Allah ina roƙonka ka sa in kasance wanda ya ɗumauce a fi zatika, a cikin zatinka, ma'ana a cikin halar zati kenan. Wa aurisanhul arda wal bilada wa shattitan mulka ulil ilhadi. To Shehu ya ce to wanga bawan naka da yayi wanga addu'a, to ya Allah wa aurisanhul arda, Allah ka gadar da shi duniya gaba ɗaya, duk ƙasashen duniya ka gadar da shi su, wal bilada, da kuma garuruwan duniya duk Allah ka mallaka mai su. Wa shattitan mulka ulil ilhadi, kuma ya Allah ka tarwatsa mulkin ma'abuta kahirci duk inda suke, ya Allah ka tarwatsa mulkin su. To kaga wagga addu'a shehu na yanta ne ga zahiri kamar ga kai ne shi dai, amma ga hakika yana nuhin yana yin addu'a nan ne ga halara ta gaba ɗaya, saboda duk abin da ya roƙa to ga halarar shi zai tabbata. To shehu ya kawo su ya ce in jaltara rusu wa man shabahahum wa ahlu bitu kulluhum tuhlikuhum. Shehu ya ce ya Allah yana roƙonka ka halaka Ingila wa Rusu da kuma Rasha wa man shabahahum, da duk wanda ya kama da su, kamar su China, kamar su Isra'ila, kamar su Faransa, da duk ƙasashen kahirai ga baki ɗai.
Duk Allah ka halaka su. Haka nan kuma wa ahlu veto, Shehu ya ce kuma waɗanda adda muƙamin veto a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya tana da ƙasashe guda biyar waɗanda su adda veto power, waɗanda wai lokacin da an kai yaƙin duniya na biyu su au ƙasashen masu ƙarfi wanda sun ka haɗu sun ka ba da goyon baya an ka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai an ka bayan an gama yaƙin duniya na biyu, sai an ka ba su, tunda su sun kai wannan ƙoƙari, sai an ka ba su wata dama, an ka ce to yanzu an ba su veto power. In Majalisar Ɗinkin Duniya tana son ta yi wani abu, in duk ƙasashen duniya sun taru sun ce wannan abun ana so a yi shi, to in ƙasa guda daga cikin su ta ce bata yadda ba, shikenan ba a yi. Shikenan kenan duk ƙasashen duniya ba su da unhwani kenan, su biyar ɗin nan ɗaya da unhwani. Kaga amma mu kuma mun san abin da yasa sun ka samu wannan power, saboda sirrin halarori da sun kai ta'alluki da shi. Su ba su sani ba, amma saboda sirrin halarori biyar da sun ka azama kansu, shikenan sai kuma tasarrufa ya tabbata gare su. Duk abin da za a yi Majalisar Ɗinkin Duniya haka diba ka gani, ƙasashe 180 da wani abu ko 190, wasu suna cewa ƙasa 192, wasu ma sun ce sun yi haka nan, amma aƙalla dai ita Majalisar Ɗinkin Duniya akwai ƙasa aƙalla 192 cikin ta. To wai in duk su duka sun ka ce ba su yadda a yi kaza ba, ko kuma suna son a yi kaza, sai ƙasashen ga biyar da Amerika da Rasha da China da Faransa da Ingila, in sun ka ce guda su ɗaya in ta ce bata yadda ba, shikenan ba a yi. Duk ƙasashen duniya sun tafi gaban za. To Shehu ya ce Allah ka halaka waɗannan ƙasashen gaba ɗaya, tunda su yanzu su sarakunan zaluncin duniya. Saboda yanzu misali ko duk yaƙin da an kai ko duk kashe-kashen da Isra'ila ta yi ma Falasɗinawa shekarun baya, shekarun da sun ka wuto, to duk Majalisar Ɗinkin Duniya an sha zannawa a yi ƙuduri a ce to ya kamata a hana Isra'ila ta bar kashin Falasɗinawa haka nan. Duk ƙasashen duniya kowa ya ce ya yarda, sai kawai a zo a ce to sai an kaɗa ƙuri'a, sai an sake kaɗa ƙuri'a. Daga an kaɗa ƙuri'a sai Amerika ta ce bata yadda ba, shikenan sai a ce to shikenan take ci gaba, sai ta kawai ta kashin Falasɗinawa, babu abin da za a yi. Kaga wanga abu ai zalunci ne, amma sun samu wannan power ne saboda sirrin da sun ka samu na azama kansu muƙamin halarori. To saboda haka Shehu ya ce su ma ya Allah ka halaka mana su gabaki ɗaya waɗannan ƙasashen guda biyar, saboda suna ganin wai sun yi kowa iko a duniya. Haka nan kuma Shehu ya ci gaba da addu'a ya ce wa khilfu NATO rabbi la tazarhumu wa khallisil qudsa min aidihim. Shehu ya ce da kuma ƙungiyoyin nan, ƙasashen nan masu ƙungiyar NATO, masu haɗin kan ƙungiyar NATO, su ma wasu ƙasashe ne guda 28, ƙasashen Turawa 28 sun ka haɗu da Amerika da Isra'ila, sun ka haɗa kansu sun ka ce to su adda ƙungiyar NATO, North Atlantic Treaty Organization. Wa'annan ƙasashen wai duk wanda ce zai yaƙin guda daga cikinsu, to abin da ai yarjejeniyar da sun kai shine da ka ce za ka yaƙi guda daga cikinsu, to duk su duka za ka yaƙi, duk za su zo su tarma gaba ɗaya su yaƙe ka. Saboda haka sadda an kai yaƙin Iraki shekara ta 2003, sai gaba ɗaya ba Amerika ɗaya ta yaƙi Iraƙin ba, da Amerika da Faransa da Ingila da duk ƙasashen NATO duk sun ka taru, kowace ta kawo sojojinta da makamanta, an ka tafi an ka yaƙi ƙasa guda. Kaga wannan shi ma don a gallaza ma musulmai ne, don a halaka su. To Shehu ya ce ya Allah waɗannan ƙungiyoyin na NATO, wannan ƙasashen na NATO, ya Allah ka halaka su gaba ɗaya, ka tarwatsa mana su. Haka nan ya Shehu ya ce rabbi la tazarhum, ya Ubangiji kada ka bar su, ka halaka su. Wa khallisil qudus, kuma ya Allah ka tsalkake ko ka tsamo birnin Qudus ko masallacin Qudus, wanda a can wanda Isra'ila ta hana mu musulmai. Wani lokaci ma ana tsakiyar sallah za su zo su hahalbe mutane ko su kakkama mutane, ko kuma wata su ce ko sun kulle ba a shiga, sai da sun haga dama. Amma kuma wai ga zahiri wai ƙarƙashin mulkin ƙasar Jordan yake, amma da yake ƙasar Jordan din ita ma duk munafikan musulmai na, sarkin nasu da duk gaba ɗaya suna yan goyon bayan Turawa, sai yadda Isra'ila ta yi da su. To saboda haka ba su da wani unhwani. Shehu ya ce Allah ka tsarkake birnin Qudus da kuma masallacin Qudus min aidihimu, daga hannuwan waɗanga kahiran, li'annahum qad ayyadu sahayana wa ayyaduhum bi jami'il asliha. Saboda su waɗannan ƙasashen, Shehu ya ce qad ayyadu sahayana, haƙiƙa su sun taimaki Yahudawa, ba su da aiki in ba taimakon Yahudawa ba. Sannan wa ayyaduhum bi jami'il asliha, kuma sun taimake su da dukkanin kowane irin makami, kowane irin makami da Amerika ta kera sabo, to sai ta ba Isra'ila shi. In ma habba su ba su daidai irin nasu ba, sai su zo su yi ta complain su ce an ki ba su makamin ƙwarai. Dole dai Amerika duk makaman da ta mallaka to za ka ga Isra'ila tana da su, kuma duk sauran ƙasashen nan na Turawa suna sai sama Isra'ila makamai. Shehu ya ce to ahlu shimali qad adalta mulkahum baddilhu ya rabbi wa shattit amrahum. Shehu ya ce ya Allah, waɗanga Turawan yamma haƙiƙa ka tsawaita mulkinsu, Ka ba su dama mai tsawo, sun daɗe suna cin amanar musulmai, suna addaban muminai ko ina. To saboda haka ya Allah baddilhu, ya Allah ka musanya shi, ka ƙwace mulkin nan nasu, ka kaskanta su. Washattit amrahum, ya Allah ka tarwatsa al'amarin su gabaki ɗai. Na'am. Uris li ahli al-yumni kullu amrika mallikhumul muluka hatta amrika. Shehu ya ce ya Allah muna roƙonka uris, ka gadar li ahli al-yumni, ga mutanen gaskiya, ga mutanen Allah, ka gadar musu kullu amrika, dukkanin al'amarinka. Mallikhumul muluka, ya Allah ka mallaka musu dukkanin dauloli na duniya masu ƙarfi da aka gani, duk Allah ka mallaka ma mutanenka na ƙwarai, mutanen Allah waɗannan daulolin. Shehu ya ce to hatta America, kai har ma ƙasar America ya Allah ka mallaka ma musulmi ita, ta dawo ƙarƙashin su. To kaga wagga addu'a, kaga tana daga cikin addu'o'in da Shehu ka yi, waɗanda suke su addamuwar Shehu ko da yaushe cikin rayuwa tai. Ga in wajen waƙa dai shi gashi irin waƙoƙin da Shehu ka yi na addu'a akan Allah ya taimaki musulmi, in kuma wajen rubuta addu'o'i ne waɗanda suke rubuce ƙasa, su ma za ka ga Shehu na addu'a akan Allah ya halaka waɗanga Yahudawan da Nasara waɗanda annan suna cin amanar musulmi, suna addaban musulmi. To muna roƙon Allah kuma ya tabbatar mana da addu'a Shehu, ya halaka su kuma ya tarwatsa mana su gabaki ɗai, kuma ya mai da mulkin nan ga hannun bayan Allah duniya. Ko da ma dai Allah ya yi alƙawari cewa wala qad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna larda yarisuha ibadiyas salihun. Allah ya ce ya yi alƙawari bayan zikiri a cikin tun cikin a cikin littafin Zabura cewa lalle fa ita ƙasa, ita duniya, bayan Allah salihai su za su gade ta. Saboda haka ba ho duniya za ta ƙare ba sai fa an dawo sadda mutanen Allah su ka mulkin duniya, sai duk duniyar ga ta dawo ƙarƙashin mulkin bayan Allah, mutanen Allah salihai kuma na ƙwarai fa, ba wai masu ƙarar cewa su na Allah ne ba, a'a, mutanen Allah ne na gaskiya waɗanda Allah ya yarda da su. To sai Allah ya mai da duniya ƙarƙashin su, ga hannunsu. To kuma ba fa suna zanne suna kunci ɗaya abin zai zuwa wai ya same su ba. To shi yasa waɗanga azkaran da muka karatu da addu'o'in da muka karatu waɗanda Shehu ya ba mu, to wallahi wannan aikin shi an makasudin waɗannan abubuwan da muka karantawa. Kuma mu bar ganin su kamar abu mai sauƙi, gashi nan kullum muna yi, babu wanda ya damu, wata ran ma mutum ya ga kamar ba wani abu ne ba. Wallahi shi asirin da Allah zai ba musulmin duniya nasara ga baki ɗaya akan shi, saboda asirare ne waɗanda suke mai wanda a hamilu sirri, wanda a ɗauke da sirrin zamanin, to shi ya hidda, shi ya ba da su, shi kuma ya samu waridin su ne daga Allah. To saboda haka su a kayan aiki na wanga zamanin. Duk wani musulmi duk yaƙin da zai yi zamanin ga bai kai ya zo ya tsara waɗanga azkaran da addu'o'in wanda Shehu ka ba su ba. Saboda duk tara makaman da za ka yi sai dai ka take zama ɗan ta'adda ka kama ma kashe musulmi ƴan uwanka, wai kai kana ganin taimakon musulmi ka kai, alhali kuma ga hanyar da za a bi a bi ɗan ma musulunci girma, sannan kuma a bi ɗan ma musulunci rinjaye ga Allah. To saboda haka mu ƴan sirrin faila a muridan Shehu Aliyu waɗanda ka karatu ire-iren waɗanga askaran, to mu sani fa wallahi aiki ne muka yi mai muhimmanci. Kuma ko ba wai dole sai wai kakkai da sun ce a to ai ni kida ma ba ban ganin abu ina rayu. A to ai kai shi wanda a soja, shi soja ai ba dole ga nasara ba, shi yaƙi ya kai, shi an muradi ne. Saboda haka in dai nasarar ta zo dai to gare ku dai za ta sauka ku ƴan halaran misali. Saboda haka kaga soja nawa ka zo wajen yaƙi ya kashe shi, kaga amma dai shi abin da guri ne dai ƙasa ta ci nasara. To kai ma ɗan halara fa kai sojan Allah kake, wa'yan ga azkarin kana karanta su ne don Allah ya ba mu muminai nasara akan kahirai. Saboda haka inda a ce yau misali America ko Isra'ila sun gano irin asiraran da muke ɗauke da su da irin bama-baman da muka aika musu cikin halar Allah, da suna ƙyale mu. To amma da yake Allah ya ba batan musu da basira, ba su san inda Allah zai kama su ba, shikenan sai suna can suna ganin wasu kamar su ne sun ka tsone musu ido, ba su san kuma a su suna ganin kamar za su yaudar Allah ba ne, amma shi ko Allah shi ka yaudar su. Saboda haka Allah ya taimake mu. To Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yastahi, bai jin kunya, ko kuma a ce bai hannuwa, ko kuma a ce bai bari, an yadriba masalan, ya buga misali, ma ba'udatan, kwatankwacin sauro. Allah bai jin kunya ya buga misali da irin dai kwatankwacin sauro wanda dai cito halitta, fama fauqaha, ko kuma abin da ya sauro. Allah na iya buga misali da duk abin da ya ga dama. Kaga saboda can baya ai Allah ya kawo misalai a misalan ayoyin da muka kawo baya na yadda Allah ya kwatanta misalin munafikai. Kaga ya ayoyin suke wanda mun kauce ba? Masaluhum kamar sal ladhi istawqada naran ko kullama adat ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim, da kuma ta gaban ta ko To yawa, au kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Duk dai misalin da Allah ya kawo ne wanda yake bugawa ga munafikai. To shine da wagga ayat ta sauka, sai Yahudawa sun ka tai sun haka ma tsegumi, suna cewa to ku ji wani kalan misali da wai Allah ka bugawa, wai yana kwatanta, wai ana ba da misali da abun nan da gashin ya ayat take ta karkunta. Yawa, kamar wanda ya hasa wuta, ko kuma kamar kurma ko makaho ko bebe, sai sun ka zo suna ta dariya, suna ta wulaƙanta abun. To shine sai Allah ya ba da ansa ya ce to su sani fa shi Allah shi fa bai jin kunya ya buga misali ko da da irin kwatankwacin sauro ne. Saboda mi? Shehu ya ce hazihi al-aya nazalat, wannan aya ta sauka ne raddan liqaulil yahud, raddi ga faɗin Yahudawa, lamma daraballahu al-masal bizubab, yayin da Allah ya buga misali can cikin wata aya bizubabi da ƙuda. To da Allah ya buga misali da ƙuda fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa in yaslubuhum zubab shay'an la yastanqizunahu minhu. To da Allah ya buga misali kuma da kuje, Allah ya ce wa in yaslubuhum zubab, idan kuje ya cire musu wani abu, shay'an wani abu, misali a ce kunu ne ko hura ce ko wani abu ne kuje ya faɗa ciki, kaga ya ɗibe shi da ɗan hannun nan nashi misali. To in Allah na buga misali ya ce to in ya ɗebo wani abu daga cikin kayansu ko daga cikin abincinsu, to la yastanqizunahu minhu, to su kahirran nan ba su iya anso wannan abun daga kujen nan. Yanzu in kuje kana cikin shan hura misali ya zo ya faɗa ma cikin hura, kana iya kamo kujen nan ka cire hurarka kamar shaida, kaga wa kai nan baka iya, illa idza mata ko sai da in ka kashe shi. To kaga Allah ya buga misali da kuje, sai suka a to ji wata shiriri jamala, a ce yanzu a rasa abin da za a buga misali da shi sai kuje. Sai su Yahuda suna kama cewa haka nan, suna ta dariya, suna ta jiro Allah wani abu. Ko kuma sai sun ka ce wai kalu, sai sun ka ce ma za a rada Allahu bi zikir hadhihi al-ashya al-khasisa. To wai mi Allah ka nuhi da haɗin irin wa'in ga kaskantaccen abubuwa, a ce an zo an ba da misali da kuje, to mi a ce mi a kuje? Kaga sai sun ka kaskanta abun, sun ka mai da abun kamar wai ba wata hikima ce ba. Ma yanbaghi anna Allah tabaraka wa ta'ala yadribu al-mathal bi hadhihi al-ashya al-haqira. Sun ka ce ai bai kamata ba ga Allah, irin girman Allah da ɗaukaka ta yi da mi da mi, a ce wai shi na ka buga misali da irin waɗanga abubuwa ƙasƙantacci. Ya za a yi a ce irin girman Allah ce shi ka buga misali da irin waɗanga abubuwa? To kana min haqqihi an yastahyiya min zalika. Ai sai sun ka ce ya kamata wa gaskiya ga irin girman Allah ne da mun ka sani, ya kamata a ce ya ji kunya wajen cewa wai shi Allah shi zai buga misali da wai da kuje, da kuje malam. To sai sun ka ce haka nan. To daga nan kuma fa nazalat, sai lafazin aya wadda attahi sai ya sauka. Hadha sababu nuzul hadhihi al-aya. To wannan shi sababi ko dalilin saukar wannan ayat. Allahu, shi Allah, da rabal masal bi hadhihi al-ashya al-haqira, ya buga misali da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke walakantacci. Wal kufar, su kuma kafirai, wal munafiqun, da munafiqai, wal yahud, da kuma Yahudawa, istankaru darbal basar bi misli hazihi, sai sun kai musu buga misali da irin kwatankwacin wannan fi haƙƙin jalili tabaraka wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai sun ka ce ai ku wanga abu bai kamata da Allah ba. Faraddallahu alaihim bi qawlihi, sai Allah yayi musu raddi da cewar da yayi, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Haƙiƙa shi Allah fa la yastahi, bai jin kunya, an yadriba masalan, ya buga misali, an yaj'ala, wai ya sanya masalan misali, ma ba'udatan, ga abin da yake a kwatankwacin sauro, fama fauqaha, ko kuma abin da yake sauron. Allahu la yastahi, Allah bai hanwa, an yumathila bil ba'udati, ya buga misali da sauro, aw bi ma dunaha, ko kuma abin da ma bai kai sauron ba, aw bi ma fawqaha, ko kuma da abin da yake sauro girma. Allah na iya buga misali da duk abin da ya ga dama. La yatruku bayana ma fihi min al-hikam, kuma ba zai babbayanin abin da a cikin wannan talittar tashi ba, min al-hikam, na hikimomi. Ma'ana ashe da Allah ya buga bayani da sauron, misali da sauron nan, to Allah kuma zai buga mana misali da irin hikimomin da shi sauron nan ya kunsa.
Fa ammal ladzina amanu, to waɗannan da sun kai imani da wanga misalin da Allah ya buga musu, to fa ya'lamuna annahu al-haqq, to su suna sanin cewa annahu, cewa shi wannan almasal, wannan misalin, alhaqqu, to gaskiya ce, athabit, wadda take tabbatatta, alwaqi, mai aukuwa, mauqa'ahu, wurin aukuwarta. Za a gano gaskiya kuma za a ganta tabbace, kuma za ta auku inda Allah ka so ta auku. Min rabbihim, gaskiya ce daga ubangijinsu. Idza daraba al-mathal bi hadhihi al-ashya, idan Allah ya buga misali da waɗannan abubuwa, fannasu qismani. Shehu ya ce to za ka sami mutane kashi biyu suke idan Allah ya buga irin wannan misalin. Al-mu'minu ya'lamuna anna al-mathal waqi'un mawqi'ahu, shi mu'minai suna sanin cewa wannan misalin yana aukuwa wurin aukuwar shi. Wa amma alladhina kafaru, su ko waɗanda sun ka kafirce, fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, to wai mi Allah ko ne da wanga misali da ya buga, bi hadha masal, da wanga misalin. Ajaba, ya ba da ansa, sai Allah ya ce yudillu bihi bi hadha masal kasiran, Allah yana batar da kasiran zai yawa bi hadha masal, da wanga misalin da ya buga. Daga bugun wanga misalin na sauro sai Allah ya batar da mutane da yawa waɗanda za su musu ne, da waɗanda za su inkari, da waɗanda za su maishe shi abin dariya. Anil haqqi, daga barin gaskiya, likufrihim, saboda kahircewa su da wanga misalin da Allah ya buga. Sannan kuma waya hadi bihi kasira, kuma Allah yana shiryar da zai yawa bihi, da wanga misalin da ya buga. Minal mu'minina, daga mu'minai, litasdiqihim, saboda gasgatawar da su mu'minan sun kai. Saboda haka duk wanda ya gasgata daga cikin mu'minai, to shi kuma sai Allah ya shiryar da shi albarkar wannan gasgatawar da zai yi. Saboda haka kaga su ma cikin mu'minai sai a samu wanda sun ka samu shari'a da yawa cikin su. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina, kuma wa ma yudillu, ba mai bacewa, bihi, da wanga misalin da Allah ya buga, illa al-fasiqina, sai dai fasikai. La yastahi an yadriba masalan, shi Allah fa bai jin kunya ko kuma bai hannuwa ya buga misali. Al-istihya'u, ita wannan kalma ta al-istihya'u, ma'ana jin kunya, to inqibadul abdi inda fi'ili ma yu'iru bihi, shine wai kamewar bawa ko kuma takurar bawa inda fi'ili ma yu'iru bihi, wajen aikata wani abu wanda aka aibata shi da shi, ko kuma wani abu wanda yake jin kunya wajen aikata shi. Duk sadda bawa ya zo zai aikata wani abu wanda an na haramun, to za ka ga yana jin kunya a ga yana aikata shi. Saboda haka sai ya ji kunya. To wai saboda jin kunyan nan shi zai sa sai ya hannu, sai ya ƙi aikata wannan abun. Aw yuzammu bihi, ko kuma a zarge shi da wani abu. In yana jin tsoron ka in ya aikata wanga aikin na zargi, a zarge shi a ce ka yanzu wani da muka gani kamar mutumin ƙwarai, ashe shi na ka kaza. Kaga don gudun haka nan fa ya turku zalika, shikenan sai ya ba aikata wannan abun. Kenan sai kunyar wannan zargin ko kuma wannan ganin lahin nashi da za a yi sai ta hana shi aikata wannan aikin da zai aikatawa. Al-inqibadu likarahiyyati ma yuzammu bihi, hannuwa ko kuma takuruwa daga ƙin wani abu wanda aka zargin bawa da shi, to wannan abun haza mustahilun fi haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan abun korarre ne a cikin haƙƙin Allah ta'ala. Babu wani abu da za a cewa wai Allah na jin kunya aikata wannan abun, saboda haka tunda yana jin kunya aikata shi bari ya bari, sai ya hwasa don wai wannan kunyar da ya kaji. To babu shi wannan cikin haƙƙin Allah ta'ala kwata kwata. Qulna lakum, Shehu ya ce qulna lakum qa'idatun, mun faɗa muku wata ƙa'ida, inna kulla sifatin istihalat ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce haƙiƙa kowace siffa wadda ta halatta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wadda ta hannu ne, wadda ta haramta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to idza am anta fiha tajidu laha bidayatun wa nihayatun. Idan ka yawaita dibi a cikin ita wannan siffar wadda an kace ta koru ga Allah ta'ala, to zaka samu a cikin ta akwai bidaya, akwai farko, sannan wa nihayatun, kuma akwai ƙarshe ga wannan siffar. Tana da farko kuma tana da ƙarshe. To irin wannan siffa duk ta koru ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bidayatuha mustahilatun, faruwarta to mustahilatun, ko haramtatta ce, korarra ce, fi haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nihayatuha, ƙarshenta kuma ja'izatun fi haqqihi, amma halattacce ne ga haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da an ce ga wata siffa wadda take tana da farko tana da ƙarshe, To abin da yasa ta koru ga Allah shine saboda kasantuwar tana da farko. Amma in an ka samu siffa wadda take tana da farko amma ba ta da ƙarshe, to wannan ba ta da farko he amma tana da ƙarshe, to wannan siffa ta halatta ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi a ka'idar da shehu kaso mu kiyaye ko da yaushe a cikin siffofin Allah. Amma tarku, amma shi bari, mutum ya ba abu, to fa yajuzu ala Allah tabaraka wa ta'ala, wannan kam yana halatta ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa haythu anna al-kabira la yamna'uhu min fi'li shay'in illa al-haya. Shehu ya ce tabagiran da shi babba fa babu abin da ka hana mai aikata wani abu in ba kunya ba. Akwai manyan mutane ko kuma babban mutum ko mai iko ko mai daraja ko mai girma, kai ko mutum ne babba cikin iyali ne, a ci mai gida, akwai abubuwan da babu wanda ya hana shi su, ko cikin gida ne misali in mutum ne, kuma ko da abun nan bai da kyau, ba wanda ya hana shi saboda girma ne, sai dai kunya kawai za ta hana shi yin wannan abun, sai ya ga kadda ya yi wannan abun ya ji kunya, to sai ya fasa ya bari. Haka nan ko wajen manyan mutane ne, ko wani mai iko ko wani mai mulki ko wani mai kuɗi, zaka ga yana in ya gida ma akwai abubuwan da yana iya yin su, kuma babu mai iya hana mai yin su duniya, sai dai kawai ya hannu don ci karan kai ne, don kai ya ji kunya aikata wannan abun. To ya ce to haka siffar ita wannan kunyar take. Li'annahu la yakhafu min ahadin, saboda shi babba fa bai jin tsoron komi daga kowa, babu wanda yaka tsoro. Saboda haka fala yazjuruhu illa alhaya, babu abun da ka tsawatar da shi babba in ba kunya ba. Kunya ɗaya ka iya sa shi ya ƙi yin wani abu, in ba dan da haka nan ba da duk abin da ya gida masa ya ce. Wallahu tabaraka wa ta'ala akbaru min kulli kabirin, shi ko Allah tabaraka wa ta'ala shi abbabba bisa ga kowane irin babba, babu wani babba in ba Allah ba, shi an mahi girma bisa ga kowane irin babba abu. To atlaqal istihya, an jeho ita wagga kalma ta, ko an saki wagga kalma ta kunya, fi haqqihi tabaraka wa ta'ala, a cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Wal muradu, amma abin da an muradi, abin da aka nuhi da an ka azama Allah wagga kalma ta al-istihya'u, ta jin kunya, shine at-tarku, shine bari. Shi Allah ba wai dai ya ji kunya ba kam, saboda haka babu wani abu da yake bari wai don kunya. Annahu la yatrukuhu haya'an minhu, saboda wai shi Allah babu wani abu wanda yake bari ne wai saboda wai yana jin kunya aikata wannan abun, to babu wannan abun ga Allah. Wal kuffaru allazina intaqadu darbal masal bi hadhihi al ashya, su kuma kahirrai waɗanda sun ka kama cince wai na buga waɗannan misalai da waɗannan abubuwa alhaƙila ƙasƙantacci, to ligaba wa tahim, to sun yi hakan ne kawai don ɗaya wautarsu, wa ama qulubihim, da kuma makantar zukatansu. Fa inna hadhihi al-ashya al-haqira, haqiqa waɗannan abubuwa walakantacci, hiya agrabu shay'in mimma khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala, su an mahi baƙin abubuwa waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, mahi ban mamakin abubuwa waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta. Wa fiha min al-ajaib ma laysa fi ghayriha, kuma waɗanga talittun ɗan cito-cito suna da mamakai a cikinsu, a cikin talittar da Allah ya musu, waɗanda babu irin wannan abin mamakin a cikin waninsu, ma'ana a cikin sauran manya-manyan talittu gaba ɗaya. Kaga dai sauro a yana cikin ƙananan ƙananan halittu. To shine shehu ya ce akwai abubuwan mamaki a cikin wannan halittar tasu. Fa innal ba'udata masalan, shehu ya ce in ka dibi sauro misali ga misali, ma'a sigiri jussatiha, duk da ƙarancin jikin shi sauron, fiha kullu udwin filfili, yana da duk kowace irin gaba wadda akwai cikin giwa. Duk yawan gaɓoɓin giwa, an ce giwa tana da gaɓoɓi 360 ita ma. To duk wai waɗannan gaɓoɓin fa, duk girman giwa, haka nan duk zaman sauro ɗan cito, shi ma yana da adadin gaɓoɓin nan irin kwatankwacin adadin gaɓoɓin da aka giwa. To wanga in ba ikon Allah da ƙudura ce ba, ina haka nan ka yiwa? Ya ga wannan babban abin mamaki ne. Haka nan kuma shehu ya ce wa ziyadatu janahaini, sannan bancin haka nan shi sauro har da ƙari yana da ƙarin hika-hikai guda biyu wanda giwa ba ta da su. Kenan har ya giwa gaɓoɓi kenan. Za ku ga gashi ɗan cito. To duk da kasancewa ta haka nan, amma jiwar ga hikima da Allah ya sa a ciki ne. To saboda haka abin yake da ban mamaki sosai. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala, allazi qaddara ala an yakhluqa al-fil, wanda ya kaddara cewa ya halicci, yana halitta giwa, wa yakhluqul ba'uda, kuma Allah yana halitta sauro.
Sannan wayar kawo fiha min al'ada'i, kuma ya sanya irin yawan gabbai waɗanda a cikinta, wal mafasil, da kuma joints, su ne da ya duk gaban, kadar ma filfili, gwargwadon kwatankwacin irin gaban da akwai cikin giwa. To Allah wanda adda wanga iko, to la ya ajuzuhu shay'un. Lalle ko in ka tsaya kai tunani, kai tafakkuri, zaka tabbata cewa babu wani abu wanda ko ka iya gajiyar da Allah. Kuma wanga abun haka yake. Wa hadha al makhluq, wannan abin halitta, allazi huwa al ba'ud, wanda yake shine sauro, as-sagir, dan ƙarami, lamma khalaqahu Allahu da'ifan, yayin da Allah ya halicce shi mai rauni, to haka nan kuma wa khalaqa dhubabu, kuma sai Allah ya halicci kuda, kazalika da'ifan, su ma kuda masu, shi ma kuji mai rauni ne kamar yadda sauro yake da rauni. To ja'ala fihi min aljar'ati, sai Allah ya sanya mai shi sauron ne, ya sanya mai ƙarfin gaba wanda yake ma la yahabu bihi ahadan, wanda yake saboda ƙarfin gaban da Allah ya samu sauro bai tsoron kowa. Shi sauro ko kai awa in ya samu sa'a sai ya cije ka, saboda haka sai dai kana kora ta ma yana dawowa. To kaga wannan ai ba ƙaramin ƙarfin gaba ne ba, a ce wanda ka kashe ka amma kai kuma baka ruwa da shi, kana yana korarka kana dawowa, sai dai ya kashe ka. Haka wannan ƙarfin gaba ko ai ya ɓaci. To haka Allah ya samu sauro wannan ƙarfin gaban. Idza tama'an nasu tajidu zubabu ya haluku ala ajfanihim, idan mutane sun ka taru zaka samu kuda ya haluku yana gewayo, ala ajfanihim, akan zurhin idon su mutanen nan, wa ala uyunihim, da kuma idanunsu. Za ka ga kuje kana zannen ka, har da irin lokacin zafi da aka kuda, kana zannen ka sai dai ka ji kuje guda ya zo ya takura ma, ya bi ka ko ina, ya zo ya kama hawan ma ijja. Kaga dai ai rena wani yayi yawa, har ba ma wai ko ina ba, har bisa ijjar ka sai ya kama hawa. To ka diba haka ne, ma shiddati ardihim lahu, kuma duk da tsananin kore da kaka mai sauran kujan, kana bugewa yana dawowa, kana kora yana dawowa. Ka diba haka ne, saboda tsananin ma iya fasaha tai, in kuje ya hau saman girarka ko ijjarka, in ka buge shi, in ya tashi ya zagayo kuma daidai na inda ka buge shi nan zai sake hawa, daidai wurin nan bai mancewa, sai ya hau daidai wurin da ka kore shi. To ka diba haka ne, yuraji'uhum, za ka ga shi kujan nan yana dawo musu, la yubali bihim, bai damuwa da su. To irin waɗanga halittocin 'yan ƙanana haka, 'yan cito ito, kamar irin shi sauran gada kuje, da irin hikimomin da Allah ya sa a ciki ne, ai in mun ka lura akwai hikimomi waɗanda Allah ka sa cikin 'yan halittu 'yan cito, amma kaga ya sa su kuma cikin irin hikimomin da akwai cikin manyan halittu, sai Allah ya sa su cikin 'yan cito cito halittu. Yanzu misali, mu in mun ka dibi halittar mu, mu 'yan adam misali, ai ga mu ma ga zahiri dai ba wata babbar halitta muke ba. To amma cikin karamar da Allah ya ba su 'yan adam, su kuma wajen gasu an talicce su talitta ya cito, ya kaɗan, ya ƙarama, amma sai Allah ya sa musu wata babbar karama cikinsu. Saboda Allah, saboda cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha khalaqa adama ala suratihi, Allah ya talicci annabi Adamu akan suratai. To ka dibi ɗan zaman ka ɗan cito kai mutum, amma sai Allah ya talicci annabi Adamu akan suratai. Duk wata siffa, duk wani tajalli na Allah sai Allah ya zuba shi cikin talittar ɗan adam. Kowane irin tajalli yana nan cikin mutum. To ka diba kaga girman Allah, amma a ce yau Allah ya talicci ɗan adam akan sura shi, shi Allah gabaki ɗai. To kaga wannan ashe shi ma wani abun mamaki ne. Saboda to wa kai nan, ka diba ka gani duk sauran talittun da Allah ya yi gabaki ɗai, tun daga sama har ƙasa, har duwatsu, har itace, har kowane irin abu mai girma, duk Allah bai sa musu wannan, bai talice su akan wannan siffar tashi ba. Ma'ana bai talice su ya kasance suna iya ɗaukar tajallin Allah ba in ba mutum ba. Duk da kasancewar mutum gashi ɗan cito, gashi ɗan ƙarami ko, to shi ma wanga ai wani abun lura ne a nan wurin. Da shi yasa kaga kuma shi yasa Allah ya girmama bani Adam, ya ce wala qad karramna bani Adam, saboda wanga tajallin da Allah ya sa musu na iya ɗaukar tajallin Allah gabaki ɗaya. To haka nan su ma kaga sauran ƙananan talittu, don Allah ya musu haka nan, ya sa musu wani abu cikin su wanda kai wasu manyan ma talittu ba su da shi, ashe ba abun mamaki ba ne. Shine shehu ya ce hattal muluk, zaka kai hatta da sarakuna, ma'ana hatta da shugabannin ƙasashe ko gwamnoni, hattal jababira, hatta mayagun sarakuna masu karya babu gaba, ya qa'ul ba'udu alaihim, za ka ga sauro yana hawa kansu in ya samu dama ko, wala yahabuhum, kuma bai tsoron su. Za ka ga wani mugun sarki ko wani mugun mai mulki ko mai iko wanda kowa don mutane kowa tsorace yake da shi, amma ina ruwan sauro? Shi sauro daga ya samu sa'a, shi ba ma hawa ba, cizo ne ma zai.
Wal filu, amma giwa, wal asadu, da zaki, khalaqahum Allah, su ko Allah ya talicce su ne fi gayati ma yakuna ni min alquwa, cikin gwargwadon abin da suke da shi na ƙarhi wanda Allah ya ba su, wassalaba, da kuma ƙarhi. Haka nan warakaba fihi maljubna, sai Allah ya sa musu tsoro. Su kuma Allah ya sa zaki tsoro da giwa, saboda su tsoro gare su, saboda su ba su iya zuwa kusa ga mutane. Duk inda zaki yake ko giwa suke, daga sun jima mutane sun fara ƙara ba kusa ga dajin da suke, sai dai su ƙara yin nesa, su ƙara yin can cikin daji. Don mi? Tsoron mutane suke, ba su iya zama kusa gare su. Bi haisu la yatajasarani ala an yadnuwa minan nas, saboda su ba su iya yin ƙarfin gaba har su kusanto kusa ga mutane. Yaskuna ne fil qifar, za ka ga suna zama a can cikin wasu fakwanni haka. Wa idza sami'a hissa insanin, kuma idan sun ji motsin mutum, ya firrani minhu, za ka ga suka tserewa su gudu daga mutane. Wa hadha min ludfillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan ko wanga tsoron da Allah ya samu giwa da su zaki da sauran namun daji, to ludufi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Hadhihi aljar'atu, wannan ƙarhin gaba, wal jasaratu, da kuma ƙarhin zuciya, allati fil ashiya'il haqira, wadda yake a cikin talittu kaskantacci, law ja'alaha fi hadhihi al-ashya' al-qawiyya, to da dai a ce Allah ya sanya irin wannan ƙarhin gaban a cikin dabbobin shi, a cikin dabbobi masu ƙarhi, irin a ce zaki ko kura ko damisa ko giba, to lalle kan la'adarrat bin nasi. Shehu ya ce to lalle kan da sun cutar da mutane inda su adda irin wannan ƙarhin gaban. Bal ahlakatuhum fi muddatin qalila. Shehu ya ce ba ma haka ne ba, ahlakatuhum, za su halaka mutane ga baki ɗaya, fi muddatin qalilatin, cikin lokaci ɗan kaɗan. Yau da a ce Allah ya cire mu kowane zaki da kowace giwa da kowane damisa da kura da kowane miyagun namun daji kaf, Allah ya cire musu tsoron ‘yan adam, yadda sauro zai iya zuwa kana kora ta yana shiga yana laƙe ma kuje, kana kora ta yana hawanka, a ce su ma haka Allah ya yi su, to da tun shi sun kashe mutanen duniya gaba ɗaya, tunda su kai naman su kake, daga sun samu sa'a shikenan. To saboda haka ashe ba ƙaramin luɗufi ne Allah ya muna ba da ya samu su wannan tsoron a cikinsu. Na'am. Law kana al-asadu yatajasaru ala al-insan, da a ce zaki yana yin ƙarhin gaba ga ɗan adam, kama ya tajasaru alaihi zubab, kamar yadda kuje ka yin ƙarhin gaba gare shi, wal ba'ud, da sauro, to lamatan nasu kullun, da mutane gaba ɗaya sun mutu, da sun daɗe da shan mutane gaba shi ɗaya. Walakin min luɗufihi, sai dai daga cikin luɗufin shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ja'ala al-khawfa fil qawi, sai Allah ya sanya tsoro a cikin mai ƙarhi, waje alal jar'ata fi da'if, sai Allah ya sanya ƙarhin gaba a cikin mai rauni, allazi la yadurru ahadan, wanda yake shi bai cutar da kowa, shi wannan mai raunin. Ya kada ya dan samu malaria shi sauro ko. To kaga dai misali, ai ba wata cutarwa ce da za a cewa yana iya halaka ka gabaki ɗaya ba zama guda. To saboda haka Shehu ya ce wa zubab idza waqa'a alayka, shi sau kuje idan ya hau saman jikinka, yunaggisu alayka, yana bata ma rai, yana gurɓata ma rayuwa, duk kaji kawai ya takura maka. Yunaggisu alayka hayataka, yana bata maka rayuwarka. Wa anta fi baitika, kuma kai ga kana cikin ɗakinka, haccan cikin ɗakin naka zai isko ka don ɗaya bata ma rai. Aw fi bustanika, ko kuma kana cikin gonarka, aw fi ayyi mahallin, ko kuma ko kana a cikin kowane mahalli dai ne, yunaggisu alayka hayataka, sai ya zo nan ya takura maka. Kana ganin kamar ka samu wurin huta da shaƙatawa, sai sauro ko kuje guda ya zo ya bata ma rai, ya hana ma shaƙatawa. Kuma haka abun yake. Wal ba'ud, shi ko sauro, kazalika, shi ma haka nan yake. Ma'a hiqarati hadhihi al-ashya, duk da wulaƙantuwar waɗannan abubuwa, wa du'ufiha, da kuma raunin su, ajisa, da gajiyawar su, fa kaifa tatajarra'u alallahi tabaraka wa ta'ala, to kai ku da yaya zaka zuwa kana yi ma Allah ta'ala tsaurin kai, kai matsayinka na mutum, ma'a shiddati iqabihi, kuma tare da kai ka san Allah yana da tsananin azaba, wa ma fi jahannama, kuma da abin da ka san abin da akwai cikin jahannama, min al aqarib, na kunamu, wal hayyat, da macizai, allati idza tuhada da'imatun, wanda suke su waɗannan in ka faɗa musu na can lahira, to cutar wasu ta abada ta dawwamamma ce.
Wai Allah da ka iya sa sauro ko kuje ya zo ya takura ma, ya hana ma shakat, ya hana ma jin daɗin rayuwarka, to kai mutum ya za a yi ko ka zo ka rinƙa yi ma Allah tsaurin kai, kana saba mai, yana cewa kakka yi kuma ka ce sai ka yi, duk abin da an ka sa ka ƙi, abin da an ka hana ka kuma ka tafi ka yi. Kuma kai ka san Allah wanga sauron ɗai ya isa ya takura ma, kuma ka san Allah yana da kunamu, yana da macizai, yana da kowace irin halitta mai azabtarwa lahira, wadda in ka kuskura ka faɗa ma azaba tai, in sun ka fara azabtar da kai ba a karewa illa masha Allah. In kana da hankali ko bai kamata ka kama kanka ba. Wa kullu man yukhalifu amrullahi tabaraka wa ta'ala, dukkanin mai saba ma umarnin Allah tabaraka wa ta'ala, wa yatruku ma amarahu, kuma ya ba abin da ma amarahu Allah bihi, ya ba abin da Allah ya umurce shi da shi, ka annahu mutajasirun ala hadha al-azab ash-shadid, shi kamar yana mai ƙarhin gaba ne, ma'ana kamar yana mai hito na hito ne ala hadha al-azab, akan wannan, akan hwada mai wagga ita azabar wadda take mai tsanani. Wa huwa yunaggisuhu bargusun, alhali shi gashi fa wanga da yi ma Allah wanga ƙarhin halin, bargusun en kudan cizo irin yan yanyamin nan, su ɗaya suna ɓata mai rayuwa, su dagula mai rayuwa, ya ji bai jin daɗin rayuwar gabaki ɗai. In ka tai ka kwanta bisa garin da adda ƴan kuɗin cizon nan sun ka shiga jikinka, sun haka ma cizon ka, kaga ai duk gaba ɗaya kwana sai ya wargaje, ka shiga cikin damuwa. To wai kai da haka fa, au ba'udun, ko kuma sauro guda ya isa ya takura maka, au zubabun, ko kuma kuje, yukaddiru alaihi hayatahu, kuma shi su wanga ɗaya sun isa su ɓata maka rayuwarka, su dagula ma ita. Wai kuma kai yana ka yi ma Allah ƙarhin gaba, yana sa kai ka ce ba ka yi, yana hana ka ka ce sai ka yi, kuma kai ka san abubuwan da ya tanada lahira na azaba. Kaga ku wannan akwai ƙarfin gaba ga ɗan adam. To falyalam annahu la yadiqu shay'an min azabillahi tabaraka wa ta'ala, shi mutum ya san cewa bai da ikon ɗauka komi min azabillahi, daga azaba Allah tabaraka wa ta'ala. Wal ashiya'u ma'a hiqaratiha, waɗan abubuwa duk da walakantuwarsu, lam tamna al masal min an yakuna waqi'an mawqi'ahu, wannan bai hana misali Allah ya misali da su ba, da cewa wannan misalin kuma ya auku wurin aukuwa tai. Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun, na'am, fastami'u lahu, innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban. Allah ya ce ya ku mutane, duriba masalun, an buga misali, fastami'u lahu, ku saurari wannan misalin. Innal ladzina tad'una min dunillahi, haƙiƙa waɗannan gumakan naku da kuka kira, da kuka bauta muku ma bayan Allah, to waɗannan gumakan naku lan yakhluqu zubaban, ba su iya talitta ko da kuje ƙwara guda, ba su iya talitta. Hadha fi gayati ma yakunu min al bara'a. To wanga shi abin da an matuƙa wajen fasaha, yadda Allah ka buga misali cikin fasaha. Wadda raba masalan li ibadatil awsan, kuma Allah ya buga misali a cikin bautar gumaka. Masaluhum, Allah ya ce misalin su ka masalil ankabuti ittakhazat baitan, wadda Allah ya ce misalin su waɗannan masu bautar gumakan, Allah ya ce abin da an misalin su kwatankwacin misalin gizo-gizo ne. Kaga masalul lazina takhazu min dunillahi awliya, ko ayat ko ka masalil ankabuti ittakhazat baitan wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Kaga Allah ya ce abin da an misalin su waɗannan masu saba ma Allah, masu yi ma masu hada Allah da bauta, to tamkan misalin gizo-gizo ne wanda yake ittakhazat baitan, ya riƙe gida, shi gizo-gizo ne ya gina gida, amma fa gidan nan da ya gina fa bai da unhwanin komi gare shi. Shi gidan gizo-gizo saboda rashin unhwani ne ko kare shi bai yi, gashi nan ya gina gidan yana cikin ne, amma kowa na kallo ne. Sannan kuma bai da ƙarfi ko na mai tsala zaratin, komi taɓa shi yana lalacewa gidan nashi. Sannan kuma in ya ɗan lalace, kamar da shi kuka cewa in gizo-gizo ya saƙa ya gina gida gaba ɗaya, duk komi kyan saƙan nan tashi, in wuri guda ya ɗan kace ko an ka ɗan ƙille wuri guda, to bai iya gyara shi, ya ce bari ya koma can daidai wurin ne ya ƙara gyara shi, kaga gidan ya dawo lahiya lau. Bai iya haka nan, sai dai ya sake gina sabon gida gaba ɗaya. Kaga dai yana da rauni sosai. Shi yasa Allah ya ce wa inna awhanal buyut labaitul ankabut. To haƙiƙa mahi raunin gidaje to wallahi shine gidan gizo-gizo. To saboda haka wai kamar haka nan kwatankwacin su wa'ancan masu bautar wani Allah suke, sun kama banza.
Duk aikin da suka yi da bautar da suka yi, aikin banza ne suka yi, ba ta da unhwani, ba ta da fa'ida. Wa darbul masal bi hadhihi al-ashya, buga misali da waɗannan abubuwa, waqa'a fil kutubil munazzalati qabla al-Qur'an, su ma duk sun auku a cikin littattafan da an ka saukar tun kahin a saukar da Alqur'ani mai girma. Ashe wanga misalin ba wai nan cikin Qur'ani dai Allah ya fara buga ire-iren shi ba. To alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.